Sarauniya ke kira, sashen Hausa kenan ya soma gabatar da shirinsa na rana a bisa kan mita 200.1, nan ne tsakiyar babban birnin Yamai. Masu saurare, Nuhu Isaka na Matankar ne tare da ku kai tsaye a cikin wannan shiri, da fatan ko an wuni lafiya. Manyan jagororin kulawa da tattalin kiwon lafiyar al'umma na yankin Tawa misali sun sanar da cewa a maganar da ake da yanzu haka cutar kwalara ta soma yaɗuwa a cikin waɗansu yankuna na wannan jiha, musamman ma cikin yankin Buza, Karofan da yankunan Birnin Konni. A biya mu da jin ƙarin haske kan wannan batu a ƙarshen wannan shiri. Yayin da a yanzu haka al'ummar Nijar ke fatan ganin gwamnatin ƙasar Nijar ta yi sassauci da ragowa kan farashi kuɗin biya na makaranta, wato na ɗaliban makaranta a nan gida Nijar. Za mu jin ta bakin waɗansu 'yan ƙasa kan wannan batu. To madalla, to amma kamun nan sai mu je yankin Konni, inda sakamakon sabkar ruwan damunar bana musamman ma wato ya mamaye makabarta ko mu ce makwantai da ke cikin makabartar garin Konni. Baya ga ciyawa da ta yi dashe-dashe cikin makabartar ta Birnin Konni, ruwa na can yanzu haka duk sun rubuzauza sun wargazar da makwantai, wanda hakan ne yasa manyan jagororin Birnin Kwannin da kuma al'ummar garin maza da mata suka fito da fifi don zuwa gyaran makwantai a wannan makabarta ta garin Konni. Ga wannan rahoto.
Kamar wasu yankuna ko sassa na ƙasar Nijar, ruwan sama kamar da bakin ƙwarya sun mamaye makabartun ne da kashewu na Birnin Konni.
Sun kai cikin makabarta yanzu an ka sa wanga abin an ka yi shi kuma sai su koma su haye wani wuri haka gana suka ta yi ƙari na suka.
Kawai sai ƙari kenan.
Eh, sa da ƙari ƙwarai wallahi.
Yaya al'umma suka kama gudunmawa?
Al'umma ga sunan kowa da kowa, duk kowa da kowa ga sunan suna yi gwargwadon abin da Allah ya ce su yi. Ga sunan kowa duk garin ya ɓarke an yi nan ga. An zaka ana ta taimako, wannan taimako ana na.
Ya hukumomi?
Hukumomi su jiya yanzu dai ba su hada isuwa ba, amma jiya kowa da kowa ya zaka nan.
Kan kawadara kenan.
Da sarki da mayar da sararrakin makarraban su duk Allah ya kasu da sun gani.
Wannan al'amari dai da ba a saba gani ba daga ruwan sama ya ɗauki hankalin al'umma matuƙa, don shi ya sanya ma da dama suka ɗauki kayan aiki domin ci gaba da janye ruwan, amma abin da kamar wuya.
Muna neman tallafi ga jama'a, kuma dan Allah mutane sun ba da kira sun taho gari bisa gari. Allah ya saka mutane da alheri. Gaskiya mutanen gari sun yi ƙoƙari, Ubangiji Allah ya biya su, Allah ya saka musu da alheri. Sun kawo gudunmuwa ta yashi, mutane talaka sun ba da goyon baya tsakanin maza da mata, yara da manya, da uwayenmu da yannanmu duk, alhamdulillah.
Ya hukuma?
A hukuma ta alhamdulillah, hukuma ta ɗauko ranar da Allah ya kaddarci wannan al'amari ya faru, ita an na farko da fara ba da gudunmuwa ta ta gani ne yanayi ake ciki.
Wannan al'amari dai da duniya take fama a wannan ƙarni na zamani yana da nasaba ne daga gurɓatar yanayi a cewar masana.
Rahoton abokin aiki Mama Imanite kenan kuka saurara tare da ba da bayanai daga Birnin Konni ta hanyar abokin aikinmu Dauda Kaka. Bayan samun ragowa kan farashin man fetur da kuma fannin da ya shafi kulawa da kiwon lafiyar al'umma a Nijar da gwamnatin Nijar kin ta yi a waɗannan kwanuka, a yanzu haka dai kuma iyayen yara ɗaliban makaranta na fatan ganin gwamnatin ta mai da hankula ga abin da ya shafi samun ragowa ta kuɗin biya na makarantun ɗalibai a cikin ƙasar mu ta Nijar. Kamar da yanzu ku jin ta baki ko fatan waɗannan 'yan ƙasa a gaban abokan aikinmu.
Wallahi farashin na wallahi yayi min da nauyi, yana da nauyi bisa garin, parce que duk kowa ya san lokacin nan da muke, vraiment lokacin nan cikin lokaci mai wuya ne muke yanzu. Kenan inda dama wallahi gwamnati dibi yadda zai yi a daidaita. Parce que vraiment kowa duk wanda yana rayuwa cikin garin ga ya san yadda harkokin suke ba su sayya. Kenan gwamnati ya nemi yadda zai yi ya dan rarrage mu sauran abubuwa kamar wajen lokal, wajen abinci ma ya abin nan a samu dai sauƙi.
A wallahi farashin na cikin makarantu masu zaman kansu ya yi tsada fi sabilillahi, tunda mu uwaye ban mu da ƙarhin da za mu kai ɗiyan mu lokal da ta yi tsada. Sai nan muna tambaya gwamnati su da masu école cin su zamna su sasanta su samu prix dai wanda vraiment yana iya arranger kowa.
Tunda abinci ma ka samu abinci a gida ma aiki ne. Situation ce mai insha Allah yana zuwa daga gaba. Mai yanzu a samu a tattauna a daidaita a samu prix na ƙwarai da za a yi wanda kowa zai samu kai dan shi.
A wannan makon ne kuma magabata na birnin Yamai suka fitar da wata sanarwa ko mataki da suka ɗauka na cewa sun hana duk yawace yawacen da ake gani na dabbobi a cikin gari, wato irin waɗannan dabbobin sake da ake gani suna yawo a cikin unguwanni ko saman titunan babban birnin Yamai. Nan su haddasa ɓanna, can su haddasa ɓanna, ko kuma su haddasa cikas ga abin da ya shafi zirga-zirgar ababen hawa a cikin babban birnin. Ga dai wato korafin da wannan ɗan ƙasa ya da kuma irin jin daɗin da ya yi akan wannan ɗaukar mataki da magabatan na birnin Yamai suka yi akan wannan batu.
Gaskiya mu dai ba mu daɗi ba. Fi sabila mu dai gaskiya ni ba wani wai ba ne da ni ina tafiya akan moto na taɓa bugun sa ya gima mu na faɗi. Na rasa gabas na rasa yamma ban saban nake. Kuma ba ɗaya ba bi mutane diya ya sa aka sidan. Kuma shanun nan suna ɓanna a cikin gari na nan. Sun addabi mutane ko gaskiya mu an wani kan samu ne kamata meri wa iko ya kula da su ya tsida su. Ya fi sabillahi. Dan ni san mini yau shekara 2 na taɓa bugun sa na faɗa moto. Kuma kowa ya gani a nan. Wannan kan na haide kumbura. Eh, dan sai da aka yi a kilin asibiti. Eh, kuma ban san nake ba. Za mu da ka ɗauke ni. Ba wani ba ne wannan niyya mun ni. Kawai iko ya kula da shi a san yanzu a yi a hana su.
To kamar na faɗi a cikin kanun labarai, yanzu haka maganar da ake musamman cutar wato kwalara ta soma bayyana a cikin waɗansu yankuna na Tawa, musamman ma a jihar Buza, irin su yankunan Karofan da Konni, irin su yankunan Dosa da Gidan Ɗan Baƙi. An dai lissafa cewa yankuna da dama ne dai suke fuskantar wannan matsala ta bazuwar cutar kwalara kin a waɗannan yankuna na Tawa ko in ce yankin Buza. Ya zuwa wannan lokaci dai hukumomin da ke bin diddigin kariyar al'umma misali na tattalin kiwon lahiya kenan sun sanar da cewa mutane 160 ne aka tabbatar da cewa sun kamu da wannan cuta ta kwalara a wannan yanki, wanda cutar ta haddasa tuni mutuwar mutum shidda, mutum uku sun mutu a gida, uku kuma sun mutu a gidajen likita. Akan haka ne abokin aikinmu Muhammadu Abubakar ya nemi jin ta bakin babban darakta da ke kula da harkokin tattalin kiwon lahiyar al'umma a faɗin jihar a faɗin Tawa, cewa da Abdulmumuni Abdullahi, wanda ya yi masa bayani dalla-dalla kan wannan batu. Abdulmumuni shine bakon shirin namu na wannan lokaci. Ai saurari lafiya.
Ke sunana Abdulmumuni Abdullahi, ni ne babban darakta na kiwon lahiya na jihar Tawa gaba ɗaya.
Darakta, gashi tun yau da kwana 2 ana bayanin bayyanar wata cuta a wasu yankuna na wannan jihar tamu ta Tawa. Me gaskiyar binciken ku ya gano akan wannan?
Eh to, zancen na lalle akwai shi, kuma zancen gaskiya ne na cewa lalle wannan cuta ta zawo da amai wadda ake kira kolera tana nan cikin jihar mu a Abuja, wani ƙaramar likita da ake cema Karofan, a Madawa wata ƙaramar likita ake cema Gidan Ɗan Baki da Lema, sannan a Konni a ƙaramar likita ta Dosai da kuma garin Konni wata ƙaramar likita da ake cema Mun Wadata. Don nan ne mun ka samu jama'a wanda wannan cuta ta harbe su, kuma ana nan gai musu magani yanda ya kamata insha Allah.
A bayanin farko a jiya kuna bayanin cewa akwai bincike da za ku gudanar don tantance cutar. A yanzu binciken mutum nawa ya gano kuma wani yanayi ake ciki?
Eh to, bincike da mun ka yi dama a lokacin da mun ka aika wannan echantillon shine kashin ɗan malati da ake hidda a auna a gani. Dama da ya zo can echantillon 30 muka aika, cikin wannan 30 kin 32 babu duka sun hito da cewa akwai alama wannan cuta cikin su, amma sai a yi abin da ake cema culture na wannan echantillon. Don ka culture ta ba da cewa cikin echantillon 37 da muka aika, 12 suna da wannan cuta ta kulara. Kuma shi cuta ta kulara ko ka guda aka samu cewa aka yi ana epidemi kenan, alloba wannan ta tabbata ga jiha ko kuma ga ƙasa duka. Don yanzu kenan dai mu cikin alloba ta kolera muke.
A yanzu wani garuruwa ne wanda tuntuni annobar ta shahe su?
Eh, kaman gari tara ne haka dai annobar ta shafa. Abuja gari biyu, a Madawa gari huɗu, a Konni gari uku.
To a zancen a yawan mutanen da cutar ta kama yanzu alƙaluman ku sun kai ga gano mutum nawa?
To yau dai tashin mu na disahe mutum 160 ne wannan cutar ta kama. Kuma cikin 160 nan sai dai an samu cikas, an samu rasuwar rayuwa, mutum shida suka rasu insha Allah cikin wannan al'amari. Cikin mutum shida nan mutum uku kamar a gida ne sun karasu kayan a zo likita. Waɗancan mutum uku ne suka rasu a hannun likita.
Kowane matakai ne a yanzu ake nan ga ɗauka don ganin cewa an yi rigakafin cutar ba ta kai ga sauran yankuna ba?
To, rigakafi wanda aka ɗauka shine kamar mutanen mu ma'aikata da suka tai, akwai mutane aiki na gidan ruwa, akwai mutane aiki na kiwon lahiya, kuma ko cikin kiwon lahiya akwai masu kula da tsafta. Saboda wannan cuta cuta ce wadda take ta dangantu da tsafta ta muhalli kuma da ta abun da za mu ci. Don kenan abincin da muke ci dole sai mun tsaftace hannuwanmu. Kenan tanke waɗannan abubuwa muna yin su, za mu samu ja da bayan na wannan cuta. Kenan na farko matsala ta ruwa, inda babu ruwa, inda ake cema eau potable, akwai abun da muke ba da Aquatab saboda al'umma su yi ko pure wanda al'umma, wanda yan gidan ruwa sun ka ba mu, mu ba al'umma su yi unhwani da shi don gudun kasu sha ruwa wanda yake gurɓatacce. Bayan shi akwai kira ga muka da al'umma na su rinka amfani da salanga, saboda lokacin duk mutum yake zuwa daji ko kuma yanzu da yake lokacin ruwa ne, mutane wasu bakin tafki suke zuwa su yi ban haya. In suka yi ban haya da ruwa sun zo suka koma da shi, in suna da wannan ƙwayar cuta cikin kashin nasu da ya koma, wanda duk ya sha wannan ruwa zai kamu. Kenan kaga cutan za ta yaɗu cikin al'umma. Shi kuma wannan abun muna neman mu kauce kanmu gare shi saboda mu kare al'umman mu. Don waɗannan abubuwa ne waɗanda muna kira ga al'umma su kiyaye su. Sa'annan duk lokacin da mutum zai ci abinci ya wanke hannuwan shi da sabuni, lokacin da yake gyara abincin, ko wani ɗiyan ice ne ko kuma wani abinci kamar irin wanga salati ko wani shu haka ko tumati da za ya ci hakan su a ɗanyen su, ya wanke su da kyau da sabuni ko kuma da eau de javel kafin ya ci su. Duka duka waɗannan kira ne muke ma al'umma. Kuma inda aka yi 'yan malati aka tsare su, bai kamata ba al'umma su rinka yin cincirin da wurin. Ya kamata kowane yalla mutum guda iya yawa wanda zai rako shi kuma ya tsaya can nesa ga wurin da ake tsare 'yan malati. Kenan duka waɗannan kira ne da kwatamci da waye kai da muke ga al'umma saboda mu katse mu wannan cuta hanzari kar ta yaɗu cikin al'umma.
Ana bayanin cewa akwai sansani da kuka kafa na kula da 'yan malatin da ke ɗauke da wannan ƙwayoyin cutar. Su kuma yanzu a wani garuruwa ne ke da kwai irin wannan rumfunan?
Inda muke da waɗannan ruhuna akwai a Karofan, akwai a Kankara, wannan cikin Buza ne, akwai a Lema, akwai a gidan Ɗanbaki, akwai Gadambo, waɗannan su cikin Madawa ne, akwai Dosai, akwai a garin Kwanni, sannan akwai Masallata, su kuma wannan cikin jihar Kwanni ne. Don nan duka akwai sansani inda muke kawo 'yan malati a yi musu magani, a tsare su na wuri a yi musu magani. Don waɗannan su ne wurin da muka aza sansani saboda kokowa da wannan cuta.
A ƙarshe, wasu majiyoyi na bayanin cewa a jiya Talata akwai wata dokar ta ɓaci ta kula da sha'anin lahiya da aka sa a yankin ko a garin Karofan, lura da irin abubuwan da ke faruwa. Ko me dalilin haka?
Eh to, abin da yake dalilin wannan dokar ta ɓaci da shugaban gunduma Karofan Ade yasa, ganin cewa ra jeudi ranar kasuwa ce, Alhamis ranar kasuwa ce, don ranar kasuwan nan mutane sun zo cin kasuwa, kuma wannan cuta tana cikin lokacin tana cikin kamarinta. Da mutane suka zo sai mun ka lura ran Alhamis kenan zuwa ran Juma'a mun samu jama'a da yawa da sun ka kamu da wannan cuta, kuma mun ka danganta shi da cin kasuwa ne. Sai kuma ma ƙari da ƙarau har wani gari da ake cema Kankara sai mutane suka fara kamuwa, kuma duk waɗanda suka kamu nan da aka a sun je kasuwan Karofan sun sai, akwai wanda ya ci shi ya ci nama ko ya ci tsala. Don daga nan ne dai muka gane ya kamata a tsaye da kasuwan har lokacin da wanga alloba ta kwanta. Muka kwatanta ma shugabanni kuma suka yarda suka karɓa mana, suka kira ga al'umma a tsaye da kasuwan har lokacin da wannan allobar ta wuce.
To, ƙarshen bayani, yanzu wani sako ke da kai ga al'ummar Tawa ga baki ɗaya? Hatta a nan birnin Tawa akwai unguwannin da ruwan da ake sha ba ruwa ne na famfo ba, ruwa ne na hanyoyin da ake samun ruwan da ake kira forage, wanda ba ku duka ake bincike ba.
Kira wanda a gare mu ga al'umma na cewa mutane su tsabtace muhallinsu, mutane su rinka wanke abincin da suke ci da hannuwansu lokacin cin abinci, bayan shi kuma ruwan da suke amfani da shi dan sha ko ma dan aiki, ya kamata mutane su rinka amfani da ruwa na ƙwarai. Ɗazu muna tare da ma'aikata na gidan ruwa hydraulic, sun kwatanta akwai magani in na forage ne wanda ya kamata mutum ya sa saboda ya mai da ruwan tsaftatattu su zama ba su da ƙwayar cuta ko guda. Don akwai abin da suke ce ma chlore, shi wannan a forage ake sa shi. In kuma ruwa na rijiya ne, akwai Aquatab, akwai pure waɗanda aka utilize shi ma ake amfani da su shi ma dan a tsaftace ruwan sha ko kuma ruwan da ake amfani da su. Don ko waɗannan kiran da aka gare mu, duk wanda yake da forage ya kamata ya tai gidan ruwa wanda ake cema hydraulic ya tambaye su wani magani ya kamata su bashi ko kuma taya ta kaka kaman kiyasta yawan shi quantité wanda ya kamata a sa cikin ruwa. Kenan duka ana iya bashi ya amfani da shi saboda kan wannan cuta ta yaɗu cikin al'umma, mu sha ruwa tsaftatattu waɗanda ba su da matsala.